Masu kallon, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, ga kanin labarai tare da ni Aisha Labaran Hussein. Jaridar Legit Hausa ta rawaito cewa shekara ta 2023 ku yi zaɓen tumun dare ku koma cikin duhu, a cewar Shehu Sani yana gargaɗi ga 'yan Najeriya. Jaridar Leadership Hausa tana cewa 'yan sanda sun cafke wasu mutum uku kan zargin mallakar kuɗaɗen jabu a jihar Kebbi. Muna da litar mai biliyan 1.8 a ƙasa, a cewar NNPC. Ba zan iya zubar da jinin 'yan Najeriya saboda muradin siyasa ta ba, a cewar Atiku Abubakar. Ku zaɓi Tinubu, na yi imani zai ɗora daga inda na tsaya, a cewar Shugaba Buhari. 'Yan bindiga sun kutsa kai wurin yaƙin neman zaɓen APC, sun kashe mutum ɗaya, sun jikkata mutum huɗu a Ebonyi. Duk a jaridar Leadership ɗin tana cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya kai kashi 21.82 kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana. An ja kunnen Tinubu kan gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i daga jaridar Legit Hausa. Jaridar Leadership ta rawaito cewa ƙarancin kuɗi ba zai shafi zaɓen shekara ta 2023 ba, a cewar shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Muna goyon bayan tsarin zaɓe ne ba ɗan takara ba, a cewar Amurka daga jaridar Leadership. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar shafinmu da ke kan manhajar YouTube, wato Media Suite TV, don ganin shirye-shiryenmu akan lokaci.